Kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma ina nan jihar Nasarawa a gidan damben ɓamɓarewa tare da wato shi kanshi da gidan damben ɓamɓarewa, wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi dambe na zaratan 'yan dambe 18 da za a buga a ranar Lahadi 14 ga wata, wato a kamar yadda aka sani Dambe Warriors, wanda za a yi shi a wannan gida. Kuma kamar yadda ake ganin bayan mu, abu ya kankama, kuma ga fili komai a wato a shirye yake. Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da.
An tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah, Abubakar.
Dangane da wannan wasa, kuma zan iya tun da aka dan fara wannan ma wasan an daɗe ba irin wannan zubin a wannan gida ba. Wani albishi za ka yi wa 'yan kallo, musamman ganin yadda cewa a wancan satin ma an bayyana yadda murzan zai kasance? Ga wasa yakan kama, ga wuri ya haɗu, dandamali ya haɗu, ga shi a bayan mu. Wani albishir gare ka ga masoya kuma da masu zuwa wannan gidan kallon dambe da wannan ma suke kalla a waya? Wani irin kira za a gare su domin a ce su zo a yi a gaban su, wato a faɗi a gaban su kuma a tashi a gaban su?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ko da yaushe ina gabatar muku da kaina, sunana Idris Umar, wanda aka fi sani da Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma sarkin barikin Nasarawa State. Kuma sarkin yaƙin injiniya AS ne. Ka san sarautar tana da yawa.
Gaskiya. Musamman tabaraka
Jama'a yan kallo da kudu da arewa da gurmaɗa, masoya kallon damben gargajiya na Najeriya. Za a yi wasan da ba taɓa yin irin shi ba a wannan gida, inda aka ware zarata yan dambe mutum 16.
18 ne.
Mutum 18 wanda za su yi dambe a nan gidan. Ba taɓa haɗa wannan 'yan damben taras a cikin wannan gidan ba. Wancan lokacin da aka yi wancan an reni 'yan wasa ne. Wannan kuma yanzu za a zo ne a yi kare biri jini, wanda babu damben da ma zai ɗaga hankali ya zai jama mutane hankali kamar damben Mai Takwasara Da Alkanin Bello.
da alƙalmi.
Dama 'yan kallon Maraba suna son ganin wannan dambe, 'yan dambe 'yan kallon Nasarawa State suna son kallon wannan dambe. Sannan dambe da ya ƙara ɗaga mutane hankali, wanda ana sha'awan kallon wannan damben, shine damben 'Yar Mage Da Bahagon Zayyanu.
da Bahagon Zayyanu. Ka san abin da maganar ɗaukar fansa.
Dambe na uku kuma Sha'aban da shi da Ramadan.
Duk kuma fansa ke nema.
Wannan damben duka kowa fansa yake nema. To damben nan guda uku kawai masu zafi ne.
To akwai wasu masu zafin da baka ta kike so ka ɓoye wa 'yan kallo.
To.
Damben Garkuwan Dutse da Alasa.
Alasan Shagon Bago ya zata.
Garkuwan Bago.
To ai baka ga gaya mun ba.
To ai shi ne abin da ke son gaya maka cewa abin da sa nake son wannan magana, kowa ɗan ne a gidansu. Alasan ɗan ne a arewa. Na san sannan kuma shi kan shi Garkuwan Dutse ɗan ne a ɓangaren kudu. Irin waɗannan dambe a ɓamɓarewa ga suna zuwa, an saba a ce a ila wani abu ya gita a ce za a ɗaga wannan dambe. Wannan dambe wajibi ne dama, dole in za a yi daga in za a kai dare sai an yi shi. Wani irin tanadi aka yi? Duk da za mu cewa ga abu wuri ga rumfa muna gani, ko da ruwa ko rana ba zai hana a yi wannan dambe ba, da abin za a yi. Kuma akwai batun cewa 'yan dambe ma za a yi musu wata rumfar da sun ma ana ko da ana cikin ruwa za su, ko da ana yafi za su iya buga wannan damben. Wani irin tanadi za ka gaya wa 'yan kallo na cewa da kuma irin shirin da za a yi na mutum, akwai kuɗin shiga na farko, sannan ka'idoji na shiga, duk a bakin ka mai gidan dambe ya kamata a ji irin wannan abu. Wani irin tsari aka yi na shigar da kuma lokacin da za a tashi wannan wasa?
A ka'idodi na shiga, duk mutumin da yake son kallon wannan dambe yana so ya samu wurin zama, ya zo tun misalin ƙarfe 8 na safe ka fara shiga, saboda za a hura wannan wasan misalin ƙarfe 11 ne da rabi zuwa 11.
A ƙarfe 11, wani sha Yawa, eh.
11 kenan. Alhamdulillah, ƙarfe 8 na safe ya same ka a nan wurin, ya zamanto cewa ka shiga gidan dambe. Kuma in ka zo ka sayi tiket tun a bakin gate, ka zo salin alin ka shiga, saboda ba hayaniya. Duk wani abubuwan da ya kamata mu tanada don a yi zaman lafiya a wannan wuri, a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. A kuma zai yi amfani da wannan dama a yanayin da wannan kasa take ciki, babu abin da ake so a yi wasa lafiya, a tashi lafiya. Akwai mutanen da suka kawo mana shawarwari yaya za a yi a mai da wannan wasan da yamma. Muka ce to za a yi shi da safe kuma za a yi shi da yamma, amma damben za mu fara shi da safe ne saboda ya ganin yanayi irin na damina. Saboda haka kar mutum ya bari a bashi labarin wannan wasa da za a yi. Gaskiya tun da aka fara wannan Dambe Warriors babu inda aka haɗa dafi na dambe mai kyau kamar wannan gida. Kuma shi ya sa ma muka yi ma 'yan kallo mun musu rumfa saboda kar su galabaita. Zama duk abin da za ka yi ka gyara wa ɗan kallo, saboda ɗan kallo shine wanda zai biya dukiyar shi. Wani baka san wanda wahala yayi ba, wani tonon saka waye yayi, wani faskare yayi, wani kuma ya taso daga nisan duniya. Saboda a yanzu akwai mutanen da suka hau jiragai daga Sokoto, daga Katsina, daga Lagos suna tahowa nan wurin, wani ma daga Maiduguri. To kaga duk mutumin da ya zo ya ga lalle ka sara wurinka, kuma ya tabbatar cewa ka mishi abin da ya ji daɗi saboda gobe ya dawo.
Bari in tambaya, kai mai gidan dambe ne, kuma ni ko baka gaya mana san masu gidan dambe akwai damben da suke sha'awa su ga an buga shi. Shi yasa ma wani lokacin za ga mai gidan dambe ya nace ya ɗauko kuɗi ya maka shi dan kawai kallon damben, kuma 'yan kallo su kalla, 'yan dambe su kalla. Wani dambe ne ya fi jan hankalinka? Na san baka da ɓangare, amma wani kake ganin zai fi jan hankalinka a cikin wannan zatin damben, da waɗanda ka ambato da wanda baka ambato ba? Sannan kuma ya kake ganin damben, saboda kila ta faruwa a wani waje ka gan shi, ko kuma ka san cika bakin da ake da kuma ƙudurin da 'yan kallo suke da shi akan wannan damben. Cikin waɗannan jerin damben da aka lissafo, har ma wanda ba mu lissafo dan akwai su da yawa, Wane ne zai fi jan hankali, kuma me zaka ce aka irin wannan?
Gaskiya babu damben da zai ja hankali ne dai a ra'ayina kamar damben 'Yar Mage da shi da Bahagon Zayyanu. Saboda damben akwai wahala.
Akwai gaba ciki.
Akwai gaba. Sannan damben Ali Kanin Bello da Mai Takwasara, abin da ke faruwa shine Ali Kanin Bello yana ganin fa idan bai fita a wannan wurin ba fa, ƙarshen ta sai dai ya koma benci ma. Tunda shi duk inda aka je kusan a baya yake.
Eh, amma yayi nasarori a shi ma.
Yayi nasara.
A Amina.
Yayi nasara, amma shi Mai Takwasara ya fi shi nasara. Sannan yanzu ne fa mutum yanzu zai san me yake ciki, tunda kaga daga nan inda ya rage bai wuci wuri ɗaya ba ne ba. To yanzu ne dole in mutum bai sallake nan ba akwai matsala.
Kana so ka ce kenan dan ba ne wanda za a yi kowa taran shi zai.
Kowa taran shi zai.
Bakin ran shi ne.
Gaskiyar magana kenan.
Ko da damban da ya haɗa, kana nufin gida da gida, irin misali da kuma bagon, wato shi bagon yan sanda da Dogon Messi, kana ganin shi ma zai iya abin da ya kamata ne?
To ai Ai kai ba sani ba.
ba wani keja.
Shi ba yan sanda ba, inda akan maganar kuɗi ne yana iya mutuwa.
Ai.
Wallahi idan ka sa dambe bago yan sanda ya gane cewa zai samu kuɗi, to ya gwammace ya mutu.
Kowa ma ko da zai buga.
Ko da waye. Kuma a kaf ɗan dambe abin da yasa nake yabon Bahagon 'Yan Sanda da Ramadan. Ramadan na gaya maka in yana gidan damben kan kaga bai tube ba to rashin lahiya ne. Sannan shi ma Bahagon 'Yan Sanda haka yake. Kuma haka horo har ya gama dambe shi in ya zo zai ce to shi dai a gyara mai, shi dai ga abin da ya kawo shi.
Akwai damben da baka faɗo ba. Akwai Sha'aban da Ramadan. Kowa sai yan kallo yanda Sha'aban ya zo nan da Ramadan, musamman irin kashe-kashen da ya mashi ina zuwa. Wannan damban dama shi kamar Sha'aban yana ta addu'a ne, kila sallar dare ma Allah ya haɗa su wannan damban ta zo wannan. Ya kake ganin wannan damban da yake Sha'aban kullum a duniya ce habbaci in yana yi ma fa firgita yake ji kamar ga Ramadan nan akan shi. Ta dawo yanzu haɗa. Yanzu ya kake ganin wannan damban za ta kaya?
A'a, wannan damben ni na tabbata cewa za a yi kare biri jini. Kuma za a yi ta.
Ko ya rama ko ya ƙara mai?
Yawa. Ko ya rama ne ko a ƙara mai. Ka san shi dambe mace ne da ciki. Amma dai Allah ba mai rabo sa'a.
Akwai aljanin Bahagon Nasarawa da Autan Kudawa. Aljanin Bahagon Nasarawa mutum yaro ne wanda yake tashi, shi ma ana ji.
Wannan yaron ai bala'i.
Shi ma ana ce na ji yawa, na ji kuna ce wahala, yaron dan wahala ne.
Yaron nan bala'i ne.
To amma kuma Autan Kudawa ana ganin shi matsayin dan dambe ne.
To ai dama haka harkan wasa take. Ai to shi yasa na ga maka shi dambe mace ne da ciki, gawa ma tana iya kashe mai rai. Ni da ka gani yau shekara 27 ina wannan harka, babu wani abin da ban gani ba a dambe. Za ka ga mutum ya je ya gama shirin shi, ya gama shirin shi, wanda bai kai ya buge shi ba ma shi zai zo ya buge shi. Saboda ita dambe ba a mata fariya. Kamar rayuwar duniya ne, ka je ka ɗauki buri da ya fi ƙarfinka a rayuwa kuma ka zo baka kai adadin wannan lokacin ba. To haka rayuwar dambe yake.
Wani kira zaka ga 'yan damben, musamman waɗanda aka haɗa su, musamman na gida da gida ɗin nan, jawo hankalinsu su gani cewa duniya ke kallon su, kuma kamar yadda ka ambata cewa wasu sun taso daga wurare da nisa sun taho wannan gida, sannan kuma kai kanka kai a naka ɓangaren a matsayin ka na mai haɗawa ko mai gidan dambe ka iya abin da aka na inganta wato su 'yan kallon da kuma su masu buga damben, me za ka kira gare su saboda gujin abin da ake cewa keja? Ka san wani lokaci aka duk san damben gida biyu ne kawai, ya ka Manu ne da Garkuwar Kurma, sai Bahagon 'Yan Sanda din shi da abin nan da shi da Dogon Messi, su biyu ne. Wani kira zaka ga irin wannan 'yan damben saboda cewa su yi damben da zai
Ba su kare ba ne ba. Akwai damben Garkuwar Kurma da Manu.
Shi nake magana, su biyu ai biyu ne.
Abin da yake faruwa shine guda ɗaya zuwa biyu. Wannan damben kamfani ne. Kuma mutum ya sani cewa an zo Nasarawa ne. Mun yadda Kano ita ne jami'a, nan ma mu batta a nursery school. Amma cewa duk inda kake dambe a Najeriya in baka zo Nasarawa ba, ba kai dan dambe ba.
Dai da jami'ar da ake magana kan.
Eh, ai ita Nasarawa tana da wani abu guda ɗaya.
Idan ake tashi a tafi jami'a ke.
Yawa, duk inda dan dambe ma zai zamanto cewa ya zamanto ko da ma an daga ka wani wuri, in baka zo nan ba sunan ka bai daguwa. Saboda nan shine cibiyan Najeriya. Ina ka san ka a haifi yaro. To ina ne cibiyar shegi?
Eh, tsakiya.
To Nasarawa ita ne cibiyar Najeriya. Idan baka zo Nasarawa ba duk tashin ka a dambe ba a jinka.
Jami'ar da ake magana kan ta fa.
A jami'a can mun bar masa jami'a, nan nursery ne ma nan.
Eh, an tashi to daga nan ake dan ake farawa sai a
Eh, ai ne wato nan nursery ne. Nan ake farawa.
In baka fara nan ba kenan.
In baka fara nan ba ka samu matsala.
Kila can ma ba za a shiga.
Ba ko an shakka ma dai ba za ka yi daraja ba. Masha Allah. So duk wani keja da za a mana ko kuma mutum ya zo ya yi dambe a nan in ka mana, abin da ya faru shine mun yi mitin da wannan masu kamfani, duk wanda ya keja za a raba salarin shi biyu. Idan dan damben arewa da arewa dambe ta haɗa su, to idan ba ku saki jiki kuka yi wasa ba, za a raba salarin biyu. In ana baka 200,000 ne, to za a baka 100,000. Kaga kai wa kanka. Shine gaskiyar magana.
Kuma ba lalle ka burge yan kallon ka ma tunda su ne.
In ai to wani baka burge yan kallo ba, suka zo suka nuna mana lalle kai damben nan da kai baka burge su ba, ba su ma yarda da wannan damben naka ba. Za mu tambayi yan kallo saboda don su muke yi. Idan suka ce mana wannan damben fa akwai keja a ciki, to za mu ce to salarin ka za mu raba biyu a ba abokin wasan ka. Kaga ai duk mutumin da ake ba 300,000 yanzu aka ba shi naira 100,000 ba ta ba mai rayuwa ba. To kaga gobe ya ƙara.
To masu kallon, muna godiya da fatan za ku kasance da mu, ku yi rige-rigen tururuwar turmutsutsun kasancewa da mu a wannan rana ta Lahadi 14 ga wata kamar yadda muka faɗa. Kuma waɗannan za ta yi 'yan dambe 18 za su baje kwanji da kuma baje kolin ƙarfin su a wannan gida, a wannan fili da kuke gani waje ya haɗu fa komai ya kan kama abin da nake duba 'yan dambe da kuma ku 'yan kallo. Suna Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a ganawa ta gaba. Bisalam.
To godiya muke.
Yawa. Ta yanke.